Ƙwarai, ina ce wani bayani kun gani ba. Na ce na barin tashi saboda magana da ina so yi ba yi shi a zaune ba. Na ce barin tashi. Ina duba yanan gizo ba, yaushe ne ma ne na gani ba, an ce baba ya sa hannu a ciki akan kuɗi, ya dangwala miliyan 8.5 na dala ne fa, ba na naira ne ba. Baba ya ce a yi amfani da shi a samu a dawo da mutanen da suna na Ukraine ba, a kasan da ana ta yi rikici. Shi ne kenan fa. Na ce to, amma na ba zuki kenan. Sai kuma kwatsam na gani da safen nan, mutanen Allah, na gani gwamnatin Najeriya ta ce za ta ba su nawa ne ma, dala 100. Jama'a Allah, jama'a ƙwarai, nawa ne dala 100? 50,000 ne fa kwata-kwata, ko 50 da wani abu ne. Mutumin da ya taso daga wani ƙasa ya dawo, dala 100 zai mishi aikin mene? Kuma magana Allah, maganan gaskiya ba, shugabannin mu, abin da kuna yi ba shi da kyau ba fa. Dala miliyan 8.5 za ku ce za ku ba da dala 100, nawa ne jiragen da na dawo da su? Haba, wai ma tukuna kwa da ƙididdiga na mutanen da suna can? Ba ku da shi ba, ban sani ba. Ke kin cika surutu da yawa, kin sani ne. Ni ban san ko kuna da data ba, kun san mutane nawa ne za su dawo, amma ku fitar da kuɗi ya zama matsala. Maganan gaskiya, an sake kuɗin nan, ku bai ma mutane kuɗin su. Maganan gaskiya, ku yi kasafci a kan shi. Hakan nan na gani ko hakan nan za ku dinga tauye mana hakkin mu, ko a dinga danne mu, abin bai yi ba fa. Hakan nan na gani yarinyar nan da an kama ta an kashe ba, Hanifa Aya, Allah ya mata rahama. Na gani wai dan banza, dan bantan uba ya tashi ya ce wai 'yan sanda sun sa shi ya ansa cewa ya kashe ta. Uban wani ya ce ka ansa da matan ka ta bai da shaida fa. Wani ne ya sa ku ku ansa. Don Allah, don Annabi, ina kira hukumar shari'a da gwamnatin Najeriya, ku kwata ma yarinyar nan 'yancinta da ta da wayanda an kashe irinta. In ba haka ba, jinin sun ya makale hannun ku. Ni na magana, ni ba ruwana ba, wanda ina yi da su in sun tsargun da ban kira suna ba, amma wallahi tallahi ku yi adalci, ku yi adalci. Rayuwar nan ba shi da yawa ba, yau kai ne, gobe ba kai ne ba. Maganan gaskiya, abinda kuna mana ba shi da kyau ba. Sannan kuma in zaɓe ya zo, ku dinga a dangwala, a dangwala. Ban dangwala komi ba, in ban ga wanda ya yi ba, ban dangwala ba. Kuma ina gaya muku kenan, duk wanda an ce ya dangwala, in abu bai mishi ba, kar ya kuskure ya dangwala ba. Yawwa, kwanan ka bai kare ba, mutum bai kashe ka ba. Mu ne kuma nan nan gani nan bari dukiyan uban wani. Yawwa, saboda haka ku mana adalci.